لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu ya sake kaddara saduwanmu a wannan majalisi na tafsiri wanda muke gabatarwa duk yammaci a cikin watan Ramadana mai albarka a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a nan unguwar Babamari Bypass da ke nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke tarayyar Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da ni'imansa ya sake zagayo da mu yau ma a yammaci na 11 ga watan Ramadana, hijira 1447, wanda ya dace da 28 ga watan Fabrairu, shekara 2026 a irgen miladiya. Kamar yadda muka sani, ba mu gushe ba muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi kan aya ta 54. Ya ayyuhal ladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wallahu wasi'un alim. Kan wannan aya insha Allah za mu tashi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda yi ridda daga cikinku, minkum daga cikinku, an dinihi, ya bar addininsa na musulunci, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. To duk wanda ya ridda ya san cewa fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo da waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah yana son su, su ma suna son Allah, adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Su mutanen nan suna masu kaskantar da kawukansu ga muminai ‘yan uwansu, sannan kuma suna masu nuna wa kafirai isa, suna nuna wa kafirai izza da isa. Subhanahu wa ta'ala ya ce, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suna yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah kuma ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hakan falalar Allah ne, yana bawa wanda ya so cikin bayi, wanda ya ga dama cikin bayi. Wallahu wasi'un alim.
Allah subhanahu wa ta'ala wasi'un, shi mayalwaci ne, sannan kuma alimun, masani ne, iliminsa ya kewaye ko'ina, iliminsa ya yalwaci komai. Subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya ce, ya ku muminai, ku san cewa dukkan wanda ya yi ridda ya koma ya bar musulunci ya koma ga wani addini. Man yartadda, yartad min al-irtidad, ma'anin shi shine ar-ruju' ila al-khalfi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, rudduha alayya, ay irji'uha alayya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina irtaddu ala adbarihim, ay raja'u ala adbarihim. Ma'anan al-irtidad a nan shine ar-ruju'u an dinil islami ila al-kufri wad-dalali. Mutum ya koma ya bar musulunci ya shiga addinin kafirci da bata bayan shi musulmi ne. Wal khuruju min al-haqqi alladhi ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila ghairihi min al-abatili wal akadhibi. Mutum ya fice daga gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na addinin musulunci zuwa ga waninsa cikin ƙarerayi da kuma addinai wanda ba na gaskiya ba. Malamai suka ce wannan aya yana nuna mana ishara zuwa ga cewa waɗanda suka musulunta fa ashe akwai wanda za su yi ridda. Ba duk wanda ya musulunta ba ne zai zauna a musuluncin Allah ya yi mishi wannan ni'ima. Wasu za su iya musulunta amma su koma zuwa ga kafirci bayan sun musulunta. Kuma wannan yana yi mana ishara zuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi annabi ne na gaskiya, saboda Allah ya faɗi hakan kuma hakan ya faru kuma yana ci gaba da faruwa. Allah ya ba da labari cewa mutane za su yi ridda su bar musulunci, kuma hakan ya faru kuma yana ci gaba da faruwa. Wasu ƙabilu cikin Larabawa ma sun bar musulunci, kaman Banu Hanifa, ƙabilar Musailamatul Kazzab, sun yi ridda gaba ɗayansu sun bar musulunci. Akwai ƙabilar Banu Asad, su ma sun yi ridda sun bar musulunci. Akwai ƙabilar Banu Mudlij da sauran ƙabilu na Larabawa sun yi ridda sun fice daga musulunci. Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya tsaya ya fuskanci irin waɗannan Larabawa da suka yi ridda bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya yaƙe su a zamanin da ya zama khalifa. Bai daɗe da zama khalifa ba sai mutane suka yi ridda. Kuma mutane da suka yi ridda sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suka ce tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Rafiqul A'la ya bar duniya, to su sun bar addinin, shikenan addinin yayi expire. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, su musulmi ne amma ba za su ba wa kowa zakka ba. Ai Allah cewa yayi khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa daga dukiyarsu dukiyar zakka, ka karɓi zakka daga dukiyarsu. Tunda Allah ya yi wa manzon Allah ne magana kuma gashi yau ya mutu ya koma ga Rafiqul A'la, to wane ne zai karɓa? Ai shi baya nan, maganan zakka ya wuce. Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya yaƙi duka mutanen nan biyu, saboda wanda ya raba tsakanin sallah da zakka shi ma za a yaƙe shi. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Wa min haqqil islami az-zaka. Yana daga cikin haƙƙin musulunci zakka. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi law mana'uni iqalan, a wani riwayan wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam laqataltuhum ala dhalika. Ya rantse ya ce wallahi da za su hana mun igiya da suke sanyawa A jikin dabbobin zakka a zamanin manzon Allah, a zamanina suka ce ba za su kawo dabbobin zakka da igiya ba, sai na yaƙe su akan igiyan nan. A wani riwayan Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi da za su hana mun ‘yar tinkiya da suke bayarwa a zamanin manzon Allah, to sai na yaƙe su akan wannan ‘yar tinkiya da suke bayarwa na zakka. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma suka yi muraja'ar magana, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sayyidina Umar shi a fahimtarsa bai kamata a yaƙi wanda suka hana zakka ba, wanda suka yi ridda kaɗai ne za a yaƙe su. Hatta yake cewa Sayyidina Abubakar, ta yaya za ka yaƙi waɗanda suka ce la ilaha illallah? A nan yana nufin wanda sun yadda da musulunci har yanzu, amma zakka ne suka ce ba za su bayar ba. Amma waɗanda su dama suka yi ridda, kamar Banu Hanifa, jama'ar Musailama da sauransu, su dama ba wani wanda ya ce kada a yaƙe su, sahabbai gaba ɗaya bakinsu ya zo ɗaya a kai. Amma waɗanda suka ƙi ba da zakka shine Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ba su fahimci juna ba da farko. Amma Sayyidina Umar sai yake cewa, fama huwa illa an sharaha Allahu sadri lil amri, au kama qala. Yace ba a yi aune ba sai da Allah ya buɗe zuciyata na gane cewa Sayyidina Abubakar shine ke kan gaskiya. Sai aka bi abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa bisa ga fahimtarsa na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine fahimta mafi inganci, saboda shine khairun nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Imam Al-Alusi cikin Ruhul Ma'ani ya ce wannan ayan yana daga cikin abubuwa kasantattu da za su kasance da Allah subhanahu wataala ya ba da labari kafin abin su afku. Kuma lalle kamar yadda Allah ya ba da labari sun afku. Wannan mu'ujiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. An rawaito cewa mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ma'ana jama'u ko kuma ƙungiyoyi ko ƙabilu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 11 ne suka yi ridda bayan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu ma sun yi ridda Annabi ma yana da rai, yana duniya. Kamar misali Banu Mudlij, wanda shugabansu Al-Aswadul Ansi, da Banu Hanifa, jama'ar Musailamatul Kazzab, da Banu Asad, jama'ar Tulaihatu bin Khuwailid al-Asadi. Wa'annan tun manzon Allah yana da rai suka yi ridda. Mutane bakwai kuma, ko kuma in ce kabilu bakwai, su sun yi ridda bayan manzon Allah ya koma ga Rafiqul A'la. Akwai Fazara, akwai Gatafan, akwai Banu Sulaim, akwai Banu Yarbuwa, akwai wani sashi na Banu Tamim, akwai kuma Kinda, akwai Banu Bakar bin Wa'il. Wa'annan cikin Larabawa ne, dukkansu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah suka yi ridda. Sannan kuma akwai ƙabilar da bayan Sayyidina Abubakar ya mutu ya koma ga Allah, Sayyidina Umar ya zama khalifa ne, suka yi ridda, shine ƙabilan Ghassan. Ƙabilan Ghassan yana daga cikin ƙabilun Larabawa a garin Yaman. Saboda haka a nan Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ku muminai, dukkan wanda ya yi ridda ya bar musulunci, to ya san cewa ba zai rage wa Allah komai ba, ba zai rage wa musulunci komai ba. Saboda fasaufa ya'ti Allahu bi qaumin, lalle tabbaci hakika Allah zai zo da wasu mutane. Idan don su sun bar musulunci, Allah zai zo da wasu mutane da za su yi riko da musulunci fiye da su. Subhanahu wataala ya ce bi qaumin, ya sa musu nakira saboda girmama sha'aninsu. Irin mutanen da yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah yana son su. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, wannan sifar su na farko kenan. Su suna son Allah, Allah yana son su, su suna son Allah. Allah yana son su, su ma suna son Allah. Ma'ana Allah ya yarda da su, Allah yana ƙaunar su, Allah ya musu muwafaka na gane gaskiya, su ma suna son Allah, suna yi wa Allah biyayya, suna tsoron Allah, kuma suna masu yadda da shari'a da Allah ya musu na musulunci. Subhanahu wata'ala a nan ya gabatar da soyayyen da yake wa bayinsa, saboda ai soyayya na Allah ya fi girma, ya fi daraja akan soyayyen da bawa yake yi wa Allah. Yanzu ko da a ce kai ne Sarkin garinku yana son ka, kai ma kana ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunarka. Da yake shi yana sama da kai, ƙaunar sarkin garinku ɗin ya fi daraja ai fiye da naka. To haka, walillahi al-mathalul a'la. To son da Allah yake yi wa bayi shine mafi daraja, shine na farko, shine farau kafin su ɗin su so Allah. Sai da Allah ya yarda da shi, ya yarda da su, ya wato datar da su zuwa ga hanyar gaskiya kafin su su gane su so Allah. Wannan siffar su na farko kenan. Subhanahu wata'ala sai ya ce, "Adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina." Su masu kankan da kai ne ga muminai ‘yan uwansu. Su wa'annan da suke son Allah, Allah yana son su. A'izzatin alal kafirina, kuma su suna masu nuna wa kafirai isa. Suna nuna wa kafirai cewa fa su suna da ƙasaita, suna da isa. Wannan shine siffa na biyu cikin siffofin waɗannan bayin Allah nagartattu da Allah ya ce, idan kai ridda, kai ka bar musulunci, Allah zai zo da su kuma su yi addini, su bautata wa Allah yadda Allah yake so. Azilla ɗin nan jam'u zalil ne, ma'ana idan mutum ya yi tawalu'i, ya yi kankan da kai, ake cewa tazallala. Ya sun kasance suna kankan da kai, duk da abin da suka yi ba ƙaskantar da kai ba ne. Sun yi abin da suka yi shine tausasawa da kuma nuna taushi da bi a sannu da son junansu su muminai a tsakaninsu. Amma sai Allah ya ce sun ƙaskantar da kansu, saboda a nuna mana abin da suka yi ɗin ya kai makwara tsakaninsu. Mumini ga mumini babu ɗagun kai, babu girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya yi wa junansa girman kai. Sai Allah ya ce a'izzatin alal kafirina, su suna masu nuna wa kafirai isa. A'izza jam'u aziz, wa huwa al-muttasifu bil izza bi ma'ana al-quwwa wal imtina' min an yughlaba aw yuqhar. A'izza su ne masu nuna isa ga kafirai, suna nuna wa kafirai karfinsu, suna nuna wa kafirai cewa su ba za a ci galaba a kansu ba. Saboda kalman wato izza yana nufin rashin cin galaba a kan mutum. Idan mutum yana da izza, ba za a iya cin galaba a kan shi ba. Kamar yadda Allah ya ce wa azzani fil khitab, yana nufin wa galabani fil khitab, ya gallabe ni da bayanan da yayi. Subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa cikin siffofin wa'annan nagartattu bayin Allah, Allah zai zo da su bayan wasu sun kafirce, Allah ya musanya su da su kafiran nan sun kasance masu tausasawa muminai, masu nuna wa muminai wato tawalu'u, suna masu son juna, suna ishfaƙi wa juna, kuma a wannan lokacin suna nuna wa kafirai tsanani da isa da kuma fin ƙarfi da galaba. Me yasa? Saboda wannan shine halin mumini na ƙwarai. Ibn Kathir rahimahullahu ya ce yana daga cikin siffofin muminai kammalallu su kasance suna masu yi wa junansu tawalu'i, ba sa yi wa junansu girman kai. Amma kuma idan ya kasance tsakaninsu da kafirai ne, abokan gaban musulunci, suna masu nuna musu izza da isa, suna masu tankwasa kafirai. Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama tabbas manzon Allah ne. Wa'annan da suke tare da shi ashidda'u, ma'ana sahabbai, ashidda'u 'alal kuffari, suna masu tsanantawa kafirai, suna masu nuna wa kafirai isa da izza, amma ruhama'u bainahum, suna masu tausayin junansu a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma haka yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tausayin al'ummarsa, yana tausayin sahabbansa. Idan ka gan shi cikin sahabbansa, in ba ka san shi ba, ba za ka gane shi ne ba, saboda yadda yake da tawalu'u. Idan ya zo majalisa, inda majalisa ya ƙare a nan zai zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so idan ya zo majalisa a tashi don girmama shi, baya so idan ya zo majalisa a bashi waje a ce shi ne wane, duk da shi ne wane, duk duniya ba halitta kamar shi, amma saboda kankan da kai baya yin haka ɗin. Yana wato nuna wa sahabbansa tawalu'u.
Amma idan kafirai ne fa, akwai wani sahabi radiyallahu anhu, an je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara tafiyar takama a farfajiyar yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan irin tafiya ne da Allah yake fushi da ita sai a irin wannan bigire inda za a nuna wa kafirai isa, a nuna an fi su. Saboda haka ka nuna wa kafirai cewa musulunci yana sama da kafirci. Musulunci shine fa izza, musulunci shine isa, musulunci shine sa'ida. Saboda haka subhanahu wata'ala bayan ya wasafta su da siffa na biyu cewa su suna da kankan da kai a tsakaninsu kuma suna nuna wa kafirai isa, sai ya ba su siffa na uku, sai ya ce yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, suna jihadi don ɗaukaka musulunci. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi, ba sa shakkan wanda zai zarge su, wanda zai aibata su. Wannan shine halin mumini. Idan ka kasance kana kan gaskiya, yaddan Allah kake nema, kuma bisa hikima da fahimta da kyakkyawan wa'azi, kada ka ji tsoron zargin mai zargi. Don wani ya tsangwame ka, wani ya zage ka, wani ya raina ka, wani ya nuna kai ba komai ba ne, wani ya nuna kai ɗin ma fa baka iya addinin ba, duk wannan kada ya dame ka. Kai dai kana yi don Allah, kar ka ji tsoron mai zargi. Kada ka ji zargin da yake yi zai iya mayar da kai baya, ya mayar da hannun agogo baya. Kada zargin nan ya kasance abu ne da zai iya maka zagon ƙasa, ka waiwaya ka dinga damuwa saboda wannan zargin. A'a, kada ka yi haka. Wannan baya daga cikin halin mumini. Yujahiduna fi sabilillah, yujahiduna min almujahadati wa hiya badlul juhdi wa nihayati taqa. Mujahada shine mutum ya aikata abin da zai iya aikatawa makwaran ƙarfinsa, ya yi amfani da shi, ya yi amfani da makwaran ƙarfinsa, kuma ya yi amfani da dukkan hanya da yake ganin shine ƙololuwan ƙarshen option da yake da shi saboda ya taimakawa musulunci. Wannan shine jihadi ta kowace fuska. Jihadi ne na a haɗa kai da kafirai, ma'ana a haɗa ƙirji, a yi fuska da fuska, a yi gumurzu. A wannan lokacin musulmi ya nuna makwarar ƙarfinsa, duk dabarun da Allah ya bashi ya yi amfani da su don ya ga cewa ya ɗaukaka kalmar Allah, musulmi sun samu nasara ko kuma shi ya yi shahada. Ya ga cewa duk abin da Allah ya bashi na dukiya, ya ga cewa fa ya fidda shi don ɗaukaka kalmar Allah, don taimakon musulmi, don taimakon addinin musulunci, don taimakon dukkan abin da zai iya ciyar da musulunci da musulmi gaba. Wannan shine jihadi. Subhanahu wata'ala ce wala yakhafuna lawmata la'im, su ba sa tsoron zargin mai zargi. Allawmu shine i'tiradul mu'taridina, ƙasa landan mutum ya ce abin da kai ba daidai kai ba, ya ce abin da kai akwai gyara, ya ce abin da kai ba haka ya kamata ba, ya ce me yasa ba kai kaza ba, ko me yasa kai kaza, ya dinga zargin ka, yana jin wani iri a zuciyarsa game da kai. Wannan shine abin da ake cewa zargin mai zargi, lawmatu la'im. Mumini la yakhafu fillahi lawmatu la'im, baya tsoron zargin mai zargi idan don Allah yake yi. Duk garin nan su haɗu su ce ba haka ba ne, duk garin nan su haɗu su ce baka kan gaskiya, duk duniya su haɗu su ce za su cutar da kai saboda gaskiya da ka riƙe, kai kada ka ji tsoron zargin su, kada ka ji tsoron barazanar su, kada ka ji tsoron cewa za su iya maka wani abu na cutarwa in ba Allah ne ya kaddara ba. Wannan shine imani na inna naha. Wannan shine imani na inna naha. Saboda riƙe gaskiya dama dole akwai tsangwama, akwai zargi, akwai jin haushi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Yana daga cikin siffofin wa'annan bayin Allah da Allah ya ce zai aiko su idan mutane suka yi ridda, to su ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Malamai sun yi maganganu, malamai na tafsiri, cewa wa Allah yake nufi da wa'annan mutanen da suke da irin wannan siffofi na nagarta. Wasu suka ce ana nufin Sayyidina Abubakar As-Siddiq da sauran muminai waɗanda Allah ya ba su iko suka yaƙi waɗanda suka yi ridda suka bar musulunci. Wasu malamai suka ce a'a, Ansarawa, sahabbai mutan Madina waɗanda suka ƙarfafi manzon Allah suka ba shi masauki yayi hijira ya zo wajensu, su Allah yake nufi. Wasu malamai suka ce a'a, ahlul Yaman, mutanen Yaman Wanda manzon Allah ya yabe su a cikin hadisansa, su Allah yake nufi a nan. Wasu ma sun faɗi maganan da ba haka ba, amma magana mafi inganci, magana gamammiya, ita ce wannan aya baya ishara zuwa ga wasu mutane ayyanannu a wani zamani ko a wani gari ayyananne, a wani gari ayyananne. A'a, mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su, a kowane zamani akwai su, a kowane gari akwai su, a kowane yare akwai su, muddin su musulmi ne. Saboda haka dukkan wanda ya so Allah, Allah ya so shi. Dukkan wanda ya tawalu'i bai yi girman kai ba, dukkan wanda ya nuna isa ga kafiri kuma ya yi jihadi ta fuskokin jihadin nan gaba ɗaya, kuma ya kasance baya tsoron kowa, baya shakkan kowa sai Allah, idan ya kasance gaskiya yake aiwatarwa, sannan kuma ya kasance mutum ne da ya tsaya ya inganta imaninsa, to kowa Allah subhanahu wata'ala idan ya bashi wannan siffa shi ake nufi, kowaye ne shi. Allah ya ce zalika, siffofin da aka ambata, wa'annan mutane da suke da irin wa'annan siffofi a kowane lokaci, a kowane zamani, fadlullahi, wannan falalan Allah ne, yu'tihi man yasha, Allah yakan bawa wanda ya so cikin bayi, wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un, Allah mayalwaci ne, falalarsa mai yalwa ne, rahamarsa mai yalwa ne, aljannarsa mai yalwa ne. Subhanahu wata'ala arzikinsa na da yalwa, subhanahu wata'ala alkhairansa na da yalwa. Alimun, Allah subhanahu wata'ala masani ne, ya san dukkan komai, ya san kowa, ya san komai, yana sane da komai, yana sane da babba, yana sane da ƙarami, yana sane da abin da ake gani da ido, yana sane da abin da ba a gani da ido. Komai Allah yana sane da shi. Allah subhanahu wata'ala ya kidaya komai, kuma shi yake kula da komai, iliminsa cikakkiya yana tare da dukkan bayinsa. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi daga Sayyidina Abu Dharr, ya ce amarani khalili sallallahu alaihi wa sallama. Abu Dharr ya ce badaɗina masoyina Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ni bi sab'in, da abubuwa guda bakwai. Na farko shine amarani bi hubbil masakin, ya umarce ni ga in so masakai, wa dunuwi minhum, kuma in zama ina kusa da masakai. Wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi. Annabi ya umarce ni ga in dinga duba waɗanda suke ƙasa da ni wajen falala, wanda suke ƙasa da ni wajen dukkan ni'ima da Allah yake baiwa bayansa. Kada in duba waɗanda suke sama da ni, saboda hakan zai iya bayuwa zuwa ga mutum ya raina ni'imar da Allah ya masa. Wa amarani an asila rahima, kuma manzon Allah ya ban umarni in dinga sada zumunci. Wa amarani an la as'ala ahadan shay'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni, in ji Abu Dharr, kada in tambayi komai komai kowa komai, kada in tambayi kowa wani abu. Idan zan tambaya in tambayi Allah. Yana nufin abin da ba wanda zai iya yi sai Allah. Ma'ana ya kame kai, kada ya zama mai roƙo, kada ya zama mai kai wa mutane buƙata. Wa amarani an aqula al-haqqa wa in kana murra, kuma Annabi ya umarce ni da in faɗi gaskiya komin ɗacinta. Wannan wa amarani alla akhafa fillahi lawmata la'im, kuma Annabi ya umarce ni kada in ji tsoron zargin mai zargi game da lamarin Allah. Wa amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah, kuma Annabi ya ban umarni in yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah, fa innahunna kanzun tahta al-arsh, saboda faɗin la hawla wala quwwata illa billah kanz ne, wani taska ce a al'arshi. Malamai sun kawo hadisai da yawa da suke nuna falalan masu siffantuwa da irin waɗannan siffofi, amma hadisin Abu Dhar ɗin nan ina ganin zai iya isan mu saboda kada mu tsawaita. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana mana waɗannan mutane masu nagarta, sai ya bayyana mana wato waɗanda ya kamata mu so su, mu bayi a tsakaninmu, waɗanda ya kamata mu so su. Bayan ya mana bayanin cewa kada mu so waɗanda suke ridda, suke barin musulunci, sai Allah ya ce innama waliyukumullah, innama da ɗai Allah kaɗai shine majibincin lamarinku, wa rasuluhu, da kuma manzansa. Allah da manzansa su kaɗai ne majibinta lamarinku, su ne mataimakanku, Su ne masoyanku ku musulmi. Walladina amanu, da kuma waɗanda suke muminai. Mumini masoyi ne ga mumini ɗan uwansa. Alladina yuqimuna salata, muminai waɗannan da suke tsayar da sallah, suke yin sallah kamar yadda aka umarce su a bisa lokaci da ƙa'idojinsa da kuma rukunansa da khushu'insa da dukkan abin da ake neman su wajen aiwatar da ibadar sallah. Wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka daga dukiyarsu, zakka na farilla. Wa hum raki'una, alhali suna masu ruku'u. Anan subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa muminai su so Allah da manzansa, kuma su so junansu a tsakaninsu. Son Allah wajibi ne, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon sallallahu alaihi wasallama, kul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan ku kun ce da gaske kuke son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku idan kuka bi ni. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sharaɗi ne na Allah ya so bawa. Duk wanda baya bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana aikata abin da yake so a lokacin da yake so, duk bid'a yana aikata su da sunan wai shi masoyin manzon Allah ne, da sunan shi yana son manzon Allah. Duk wanda ya ce kada a aikata bid'a, shi a wajen shi makiyin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da irin addu'o'i da za ka yi a bayan sallah. Ya ce idan ka sallame ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah wallahu akbar 33, la ilaha illa wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa ɗaya ya cika 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga karanta Ayatul Kursiyu bayan kowane sallah. Dukkan wanda yake karanta Ayatul Kursiyu, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Kun ga abin da Annabi ya faɗa kenan. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so ku. Wannan shine biyayya ga Annabi. Amma mutum ya zo zai ce la haula kafa 11, salamun kaulan kafa 10, qul huwallahu kafa 11, mu yi kaza kafa kaza, mu yi kaza kafa kaza, mu yi kaza kafa kaza. Ko da a malikiyance ne, wannan bid'a ne. A littattafan Malikiya, a Risala, sharhinsa Samaruddani ya yi bayani cewa hakan ba daidai ba ne, hakan bid'a ne. Amma in ka ce ka bar wannan ɗin ka yi na Annabi, sai a ce ba za a bari ba. In ka ce mishi a'a, ga abin da Annabi ya faɗa, sai ya ce kai ba ka san Annabi, don ka ce a yi na Annabin shi ne ba ka san Annabi. Sai ya ce maka kai ba wahabiye ne. Kul in mene ya ce, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban falyashhad ath-thaqalani annani wahabi. Idan har bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kasancewa ba wahabiye, to duniya su shaida cewa ni ba wahabiye ne. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ka yi fa, su kuma sai su ce ka bari ka yi nasu. Wato nasu ɗin shine na manzon Allah, ba na manzon Allah ne na manzon Allah ba. Kamar yadda kafirai suka taru suka zo wajen Abu Talib suka ce, me yasa manzon Allah yake aibata gumakansu? Me yasa manzon Allah yake kaza? Me yasa manzon Allah yake kaza? Hatta suke cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu duk gumakan namu 360 da suke cikin Ka'aba, sai ya ce mu bar su, mu yi watsi da su, mu bauta wa Allah ɗaya shi kaɗai. Inna hadha la shay'un ujab, ai wannan abun al'ajabi ne. Sukan yi wa junansu wasiya, animshu wasbiru ala alihatikum, ku je ku bautata wa gumakanku, ku yi haƙuri akan bautawa gumakanku. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kawo yana da wata manufa a kai. Kamar yadda yau ake cewa akwai wata manufa, ta yaya abin da kakanni da kakanni da iyaye da kakanni, wannan ba gaskiya ba ne, ba iyaye da kakanni ba ne. Abin da yake iyaye da kakanni shine musulunci. Saboda ai kafin a haifi wani da ya kawo ɗarika kaza, ai ana musulunci. To iyaye da kakanni, ai musulunci shine iyaye da kakanni, ba abin da ya zo shekara 200 da wani abu ko 300 da suka wuce ba. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo shine farko, wannan shine daidai, wannan shine musulunci, wannan shine abin da idan ka yi shi Za ka tsira duniya da lahira. Wallahi tallahi, duk abin da yake koyarwar Manzon Allah ne, shi zai kai ka aljanna. Wallahi tallahi, duk abin da yake koyarwar wani ne daga Senegal ko daga Morocco ko daga ina ne, koyarwar wani ne, wallahi ba shine hanyar aljanna ba. Hanyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine hanyar aljanna. Wannan in mutum ya so ya yadda, in ya ƙi ya yadda, in ya so ya karɓa, in ya ƙi kar ya karɓa, da dukkan girmamawa, wannan hanya na wasu wanda suke haɗa kafaɗa da Manzon Allah hanya ne na ɓata. Wannan hanya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ya rayu a kai ya koma ga Allah, sahabbansa suka rayu a kai suka koma ga Allah, tabi'ai suka rayu a kai suka koma ga Allah, tabi'u tabi'ina, al'a'immal arba'a suka rayu a kai suka koma ga Allah, wallahi shine hanyar Manzon Allah, shine hanyar tsira ɗaya tilo, ba wani hanya sai shi. Ba ka da wani option sai shi, ko ka ki ko ka so, idan musulunci kake so ka yi, wallahi ka bi Manzon Allah kai tsaye, kada ka bi kowa. Duk wanda ake bi ɗin nan, za a bi shi ne don ya bi Manzon Allah. Amma idan aka ce shi yana da rauda, Manzon Allah ma yana da rauda. Idan shi yana da salati, Manzon Allah ma yana da salati. Idan shi yana da ɗarika, Manzon Allah ma akwai hanyar musulunci da Allah ya ce a bi. In shi yana da kaza, Manzon Allah ma yana da shi. Shi ya zama kishiyan Manzon Allah, ya zama abokin adawar Manzon Allah. Manzon Allah yana da musulunci, shi kuma opposition ne, yana da nashi addini na ɗarikarsa. To kada ka bi wannan ɗin, ka zo ka bi na musulunci, idan har aljannan da Allah ya gina wa muminai da za a shige ta ranar tashin kiyama kake so ka shiga. Subhanahu wa ta'ala ya ce, innama waliyukumullah, da ɗai mataimakanku Allah ne, masoyinku Allah ne, wa rasuluhu, da kuma manzansa. Son Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Son Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum baya son sa, wallahi mutumin nan ba musulmi ba ne. Akwai lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in siwa nafsi allati baina jambayya. Yace, ya ma'aikin Allah, wallahi kai ne mafi soyuwa gare ni daga dukkan komai banda raina, banda kaina. Sai Sayyidina alaihi salatu wassalam ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce, la ya Umar, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. A'a, ya kai Umar, sai fa na kasance mafi soyuwa gare ka fiye da kanka. Sai Sayyidina Umar ya ce, innahu wallahi al'ana la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Ya Rasulullah, yanzu haka kai ne mafi soyuwa gare ni fiye da raina, fiye da kaina. Sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne fa ka bayyana soyayya, ka nuna makwaran imani, ya kai Umar. Duk wanda bai so Manzon Allah fiye da kansa ba, bai so Manzon Allah fiye da iyayensa da 'ya'yansa da dukiyarsa da aikin da yake yi yake samun salari, da kuma mai gidansa ɗan siyasa da yake bashi kuɗi, da mai gidansa attajiri da yake aiki a shagonsa, da dukkan wanda suke amfanarsa, idan Manzon Allah bai fi su ba, har yanzu mutumin nan yana da tawayayyen imani. Saboda haka san Manzon Allah kuma ba abu ne da za a furta shi da fatar baki ba, ba kururuwa ba ne, ba da'awa ba ne da baki. Ku zo ku ce mu ne Muhammadawa, mu ne masu son Manzon Allah, mu ne masoya Manzon Allah. Abu kaɗan an yi, amin dan darajar Manzon Allah, amin dan soyayyar Manzon Allah. In ka ce amin dan soyayyar Manzon Allah, ka faɗi gaskiya kuma kana kan daidai. Amma amin bijahi Rasulillahi, amin dan darajar Manzon Allah, wannan kayi shirka. Son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka bi abin da ya zo da shi na musulunci. Ta'atuhu fi ma amar, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Wannan shine son Manzon Allah. Ka bi dukkan abin da ya ce a bi, a mai da'a 100%, sannan a gaskata duk labarin da ya faɗa, sannan kuma dukkan abin da ya umarta a aikata shi, duk abin da ya tsawatar a nisance shi. Kuma malamai suka ce aikata umarni da kuma barin abin da aka hana, barin abin da aka hana shine ƙololuwar biyayya fiye da aikata umarni ɗin. Idan ka bar abin da aka hana, ka nuna girman wanda ya hana ka, Ka nuna girman wanda ya umarce ka. Shi yasa Manzon Allah a hadisi ya ce, dukkan abin da na umarce ku, ku aikata iya gwargwadonku, iya iyawarku. Dukkan abin da na hane ku, ku hannu gaba ɗaya 100%. Manzon Allah bai hana bid'a ba. Sahabbai suka ce babu abin da zai kusato mu zuwa ga aljanna face sai da Manzon Allah ya bayyana mana. Sahabbai suka ce hatta tsuntsu da zai tashi da fiffigensa ya hau sararin samaniya yana tafiya, idan akwai wani alkhairi sai da Manzon Allah ya faɗa mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta addu'a kusantan iyali, addu'an shiga ban ɗaki sai da ya koya mana. Wani Bayahude ne ya ce wa sahabin nan, ku addininku bai bar komai ba ne? Sai ya ce wa Bayahude nan, hatta shiga ban ɗaki sai da Musulunci ya koya mana. Idan mun shiga ban ɗaki, idan za mu shiga, mu shiga da kafar hagu. Idan za mu fice, mu fita da kafar dama. Idan za mu shiga, mu yi addu'ar shiga, Allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal khaba'ith. Idan za mu fita, mu ce gufranak. Ko ba haka ba? Dukkan addu'o'i, dukkan taharrukat, duk tashinka, duk motsinka sai da Manzon Allah ya koyar da kai. Ba abin da Manzon Allah ya bari. Za mu zo mu karanta ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik a gaba. Ba insha Allah, ba abin da Manzon Allah ya bari, ba abin da bai koyar ba, ba abin da bai faɗakar ba, ba abin da yake alkhairi ne sai da Manzon Allah ya bayyana wa al'ummarsa. To idan kai ka zo ka ce ga wani wurdi idan ka karanta ya fi Alkur'ani ko kuma yana daidai da Alkur'ani 6,000. Wuridin nan shi kadai yana daidai da Alkur'ani 6,000. Me kake nufi? A nan kana nufin ya fi Alkur'ani, saboda shi ɗaya ɗin Alkur'ani 6,000 ne za su iya ƙalubalantarsa. Ma'ana Alkur'ani ɗaya bai kai wannan wuridin nan da wannan mutumin ya zo da shi ba. Kuma dukkan wanda zai ce mala'ika ya zo ya ban wani abu bayan Manzon Allah ya bar duniya, mutumin nan makaryaci ne, kuma mutumin nan ya fita daga Musulunci in har yana da hankali, yana da hayyacinsa. Kuma dukkan wani abin da Manzon Allah zai ce a yi gabar, wani ya zo ya ce a yi yamma, mutumin nan ya zama kishiyar Manzon Allah. Mutumin nan ya zama kishiyar abin da Allah da Manzon Allah suka shar'anta. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Suna da wasu ababen bauta da suke bautawa koma bayan Allah da suke shar'anta musu addini ne abin da Allah bai ba su izini ba? Shin wannan abin da ake cewa idan an yi shi ana son Manzon Allah ne, idan an yi shi ba, idan ba a yi shi ba ba a son Manzon Allah, waye ya koyar da wannan abin? Allah ne cikin Alkur'ani? A'a, Manzon Allah ne ya ce a yi? A'a, malamai ne magabata, sahabbai da tabi'ai suka ce a yi? Yana cikin littattafanmu na fiqhu, yana cikin littattafan da ake karantawa yau da gobe. Wannan abun akwai shi? Babu shi. To me yasa za a ce sai an yi? Me yasa sai wani yayi za a ce sai wannan abun shine alamun son Manzon Allah? Alamun son Manzon Allah shine ka gaskata shi, ka ƙaunace shi, ka bi sunnarsa. Akwai wata sahabiya, lokacin da aka yi yakin Uhudu, an kashe mata mijinta, an kashe mata ‘ya'yanta, an kashe mata ‘yan uwanta. An zo an ba ta labari. Da farko aka zo aka ce mata, mijinki ya yi shahada. Sai ta ce, ma fa'ala Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani yanayi yake? Aka zo aka ce, ‘yan uwanki sun yi shahada. Ta sake cewa, manzon Allah fa a wani yanayi yake? Aka ce mata, ‘ya'yanki sun yi shahada, manzon Allah fa a wani yanayi yake? Duk hankalinta yana kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin garin Madina, yana da ransa da lafiyarsa, da ta ga manzo sallallahu alaihi wasallama sai ta ce, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalalun. Duk wani musiba da ta same ni, idan ba ta same ka ba, abu ne mai sauki. Yau haka muke? Haka muke? Za ka ga abokan gaban Musulunci za su fito su ambaci wani sha'ira, wani alama na Musulunci, sallah ne, zakka ne, wani hukunci cikin hukunce-hukuncen Musulunci. A'a, yadda Musulunci ya tsara wa mata rayuwarsu ne, yadda Musulunci ya ce a yi hukunci na haddi na zina ne, yadda Musulunci ya ce a yanke wa ɓarawo hannu ne, da sauran hukunce-hukunce. Wasu abokan gaban Musulunci za su fito su yi wargi da hukuncin Musulunci, su yi dariya da izgili, Su zagi musulunci, wani lokacin su zagi Allah, wani lokacin su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma irin waɗannan mutanen da suke cewa su Muhammadawa ne, suna son manzon Allah, shiru. Malaman sunna ne za su hau minbari su mai da martani. Amma da yau zaka ce wani mai zararren ido na gari kaza bai kamata a bi shi ba, wani na North Africa, wani na West Africa, wani kaza bai kamata a bi su ba, saboda su ba su da hurumin a bi su 100%, manzon Allah za a bi. Sai su fito su ce ana zagin shehunanmu, mu ba za mu yadda ba, shehunanmu nan sun fi mana komai, wallahi tallahi waliyai da ake zagi shi yasa garin nan baya zama lafiya, in ba a daina zagin waliyai ba garuruwan nan ba za su zauna lafiya ba, kaza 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 kaza. Algeria ba a yi juyin juya hali ba? Ba yana daga cikin manya-manyan garuruwan waliyai ba? Me yasa ba su zauna lafiya ba? Da sauran garuruwa da kaburbura da waye, Sudan nan, Sudan, in ka je kaburburan waliyai nawa da ake bauta musu, sun zauna lafiya ne? Me yasa su ba su zauna lafiya ba? Ba ana girmama waliyai a can ba? Ashe zaman lafiya yana hannun wa? Yana hannun Allah. Yana hannun Allah. Allah shi yake ba da zaman lafiya. Idan kuka saba wa Allah, Allah zai jarrabe ku. Idan kuka bi Allah, sai Allah ya ba ku ni'ima. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Idan da mutane da suke rayuwa a garuruwa, a birane da alƙaryu suka yi imani, suka yi takawa, suka bi Allah, to Allah zai ba su albarkatunsa. Amma ba don wani waliyi ba, wanda ma shi da kanshi ba a san wani hali yake ba. Wani an ce idan aka manna hotonsa wai ba za a yi accident ba, amma shi ma a nan nan accident ne ya kashe shi. To da'ufa talibu wal matlub kenan ai. Wani za a ce idan ka sa hoton shi a soronka, a ɗakinka, a gidanka, ba za a yi sata ba, amma idan ka je garinsu akwai ɓarayi kuma ana satan. Wani za a ce ai dan kaza ne, dan kaza ne, dan kaza ne, shi zai iya tada matacce, idan mutum ya mutu zai iya tada shi, idan mutum yana da karayar tattalin arziki zai iya bashi arziki, zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Amma shi da kanshi bai iya ba wa kanshi lafiya ba, sai da ya je garin Turawa neman magani. Me yasa ba zai ba wa kanshi lafiya ba? Me yasa? In har shi zai iya ba wa wani, to me yasa ya manta da kanshi? Ai daidai suke da gumakan nan da Sayyidina Ibrahim ya ce, hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Shin idan kuka kira su suna jin ku ne gumakan nan? Suna amfanar ku da wani abu ko suna cutar da ku da wani abu? Babu. To haka su ma suke. Wallahi tallahi, riskar da amfani ko cutarwa a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya maka wani abu sai wanda Allah, abin da Allah ya kaddara maka. Ba wanda ya isa ya baka wani ni'ima sai ni'imar da Allah ya kaddara maka. Wannan shine musulunci, wannan shine abin da manzon Allah ya gina al'ummarsa akai, wannan shine abin da sahabbai suka tafi akai, wannan shine musulunci ingantacce wanda bai gurɓace ba, kuma idan mutum ya bi shi ila yawmil qiyama zai tsira. Allah ya sa mu tsira. Walladhina amanu, sannan mu'minai su ma su kaunaci junansu. Alladhina yuqimuna as-sala. Alladhina yuqimuna as-sala ɗin nan malamai suka ce badalun min alladhina amanu, badal ne na alladhina amanu, ma'ana mu'minai waɗanda suke wato tsayar da sallah kuma suna ba da zakka. Wa hum raki'una, kuma alhali suna masu yin ruku'u, suna masu yin sallah. Suna masu yin sallah. Malamai suka ce wannan aya yana bayani cewa siffofin nan siffofin muminai ne. Shi yasa Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya kaunaci Allah da manzansa ya so su, walladhina amanu, kuma ya so muminai, ya taimakawa muminai daga, wato ya taimakawa muminai kan abin da yake tsoron Allah ne da kuma biyayya ga Allah, kuma ya taimakawa muminai wajen hana su da kwabarsu game da aikata abin da yake ba biyayya ne ga Allah ba, to fa inna hizballahi humul ghalibun, lalle tabbaci hakika irin wannan mutumin ya san cewa fa rundunan Allah su ne masu cin galaba, masu cin nasara akan komai. Wannan jumla fa inna hizballahi humul ghalibuna jawabu shart ne na wa man yatawalla Allah wa rasula. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu jumla shartiyya ce. Jawabu shart shine fa inna hizballahi humul ghalibuna, saboda alfa nan a nan rabita ce Li jawabi sharti. Subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna hizballahi humul ghalibun. Sannan kuma malamai suka ce wa ma warada min atharin, dukkan wasu bayanai da suka zo, tufidu anna al-murada bil ladina amanu shakhsan muayyanan, cewa wasu suna cewa Allah da ya ce waɗanda suka yi imani Allah ya yabe su ɗin nan, wani mutum ayyananne ake nufi, wa huwa Ali ibn Abi Talib, wannan mutumin da aka ayyana shi shi ake nufi, shine Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan maganan la yu'tamadu alaiha, ba za a dogara da wannan maganan ba, saboda wannan maganan lam yasihha shay'un minha bil kulliyya, ba wani riwaya da aka karɓo cewa Sayyidina Ali ake nufi da wannan maganan da ya inganta gaba ɗayanta, li da'fi asanidiha wa jahalati rijaliha, saboda isnadan gaba ɗaya suna da rauni, kuma mazajen isnadin ba a san su ba, mutane ne majhulai. Saboda haka Imam Fakhruddin Arrazi ya tsawaita bayani, ya tsawaita numfashi a cikin wato tafsirinsa a Tafsirul Kabir ko Mafatihul Ghaib, ya yi wa 'yan Shi'a raddi cewa wannan gaba na aya ba Sayyidina Ali ake nufi ba, ana nufin dukkan mumini. Sayyidina Ali ya shiga ciki, shi ma shi mumini ne, ya shiga ciki, amma ba shi kadai ake nufi ba. Gaba ɗaya wanda suka yi imani da Allah da manzansa, gaba ɗayan mu milladun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuwa ƙarshen wanda zai yi imani a ban ƙasa, mu ake nufi, ba wani mutum ɗaya ake nufi da ayan ba. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, haka ne, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibuna. Na fassara duk da ba a ja bakin ba, sai ka ja sai ka ci gaba. Na.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Na'udhu billahi ta'ala min al-fisq. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da fahimtar addini da ilimi mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abinda muke yi don shi muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa da Alƙur'ani da muka karanta da ibadu da muke yi da azumi da sauran ibadu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da wa'annan ayyuka na alkhairi. Ya Allah ya biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Duk wa'anda muke zaune a wannan masallaci, Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya biya mana buƙatunmu. Muna tawassuli da dukkan ayyuka da muke yi da na ambata, Allah ya gafarta wa iyayenmu da suka rasu. Allah ya sanyaya kaburburansu. Iyayenmu da suke da rai, Allah ya ba su wadataccen lafiya da tsore mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu wadataccen lafiya da tsore mai albarka. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya kankare mana zunubanmu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Duk magauta, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninmu da su. Duk masoya, Allah ya nuna musu alkhairi duk inda suke. Muna roƙon Allah, Allah ya buɗa mana Allah ya buɗa mana, Allah ya bunƙasa mana tattalin arzikinmu, Allah ya buɗa mana, Allah ya mana daɗi daga falalarsa, Allah ya mana daɗi daga falalarsa. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai mai albarka, ya gafarta mana zunubanmu. Idan lokacinmu ya yi, mu cika da imani da kalmar shahada. Muna roƙon Allah, duk mai ƙaunar musulunci da ciyar da musulunci gaba, Allah ya ƙaunace shi, ya ciyar da rayuwarsa gaba, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Duk masu yi wa musulunci zagon ƙasa, masu hana mu zaman lafiya a wannan gari namu na Borno da sauran ƙasashen musulmi, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya nuna mana ikonsa a kansu. Allah ya nuna mana ikonsa a kansu. Allah ya nuna mana ikonsa a kansu. Allah ya saukan mana da alkhairai da ni'imomi da falalolinsa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, mara iyaka a wannan gari tamu ta Borno. Allah subhanahu wataala ya saukan mana da ni'imominsa da sauran garuruwa na musulmi gaba ɗaya. Allah muke roka ya inganta mana rayuwarmu, ya inganta mana rayuwarmu, ya gyara zuciyarmu, ya inganta zuciyarmu. Dukkan alkhairai da muka sani da ba mu sani ba, muna roƙonka Allah ka ba mu su. Dukkan sharri da muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah ka tunkuɗe shi ga barinmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai gobe insha Allah. Jazakumullahu khairan.